السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yau 9 ga watan Rajab,
Na'am.
hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Sha'aban.
Ga watan Sha'aban ko?
Na'am.
Hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda ya daidai da 28 ga watan Janwari, gunkin Janwari, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam bisa ga ɓataccen lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2026.
Na'am.
Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a watan Ramadana da wasu watanni waɗanda ba na Ramadana ba.
Na'am.
Mun ga yanzu muna cikin Sha'aban ko?
Na'am.
Amma kuma gashi muna gabatar da karatun. Wannan shine zama na huɗu, karatu na huɗu. Sai dai gabanin fara karatun akwai sanarwa wadda nake so in gabatar zuwa ga al'ummar musulmi. Yanzu muna fuskantar Ramadan.
Na'am.
Muna fuskantar wata wanda muke wahala suke ƙwarai, wanda ya san zafin Sakkwato shi ba sai an faɗa mishi ba. To akwai buƙatar taimakon jama'a domin mu ga cewa mun gabatar da tafsirin na Alƙur'ani mai girma cikin nasara, saboda duk wanda ya tara al'umma kamar yadda muke tara su a nan lokacin Ramadana, ya ɗauki ɗawainiya irin wadda muke ɗauka a watan Ramadana, babu shakka Yana da buƙatar agaji ga jikokinsu a Siddiqul Akbar.
Na'am.
Sannan akwai group na WhatsApp ga waɗanda suke da buƙata saboda ya zan karatun ya riƙa riskarsu, wanda ke buƙatar ya shiga cikin group na WhatsApp yana iya tuntuɓar wannan number 081 420 58565, 081 42 05 85 65. Yana iya tuntubar wannan lambar domin a sa shi cikin WhatsApp, domin da dama suna turo mini in sa su cikin group na WhatsApp. Ni ba ni ke kula da social media ba.
Na'am.
In mun gama karatu mun tashi ni shi kenan da na yi gaba. To muna cikin tafsirin Suratul Waqi'a. ‘Yan uwa musulmi, sura wadda take karantar da mu yinin kiyama da kuma abubuwan da za su faru a yinin kiyama, domin mu yi makanmu guzuri tun a nan duniya. Wasu kuma sun aiko da tambayoyi masu muhimmanci. Zan karanta tambayoyin wani sati in ba da ansa,
Na'am.
saboda mun ƙura lokaci. Mai tambaya ta farko ya ce mutum ne yana da mata biyu. Mutum ne yana da mata biyu, sai je saki uwar gidan shi ya tura mata saƙo ta waya, sai ya kuskure sai tura ma amarya. Shin cikin su wace shi ta saku, amarya ta saku ko kuma uwar gida? Na biyu shi kuma yana magana ne kan hadisi. Ya ce Hafsu ibn Suleiman yana da ƙira'a, akwai ƙira'a ta Hafsu ko?
Na'am.
Ya ce amma kuma idan ka duba cikin littattafai na malaman hadisi sun ce da'ifi ne. To in da'ifi ne, me yasa suke karɓar ruwaya ta ƙur'ani? Sai zama ruwaya Hafsu ita ma ta zama ruwaya da'ifiya. Ina fahimta an fahimci abin da ka nuhi.
Na'am.
Tambaya ta uku kuma ita ce mutum ne ya ce wa matashi, kada ki tafi bikin nan, in kika tafi ba da aurenki ba. Ta ce sai shaiɗan ya zuga ta, sai ta tafi. Shin saki nawa ne? Saki ɗaya ne ko saki uku ne? Ba mu da lokacin karɓa waɗannan tambayoyin yanzu har mu yi karatu ko?
Na'am.
Don haka masu waɗannan tambayoyin sun biyo mu bashi har zuwa wani sati insha Allahu ta'ala. Sai wani ya rubuce ya ajiye mini saboda gudun mantuwa.
To farko kun ji mun karanta iza waqa'atil waqi'a laysa laha liwaqa'atiha kaziba. Mun karanta duk ayoyi kusan biyu na daga cikinta, mun yi bayani a kansu, cikakken bayani.
Na'am.
To Alaramma zai tashi khafidatun rafi'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة، ليس لوقعتها كاذبة، خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا، وبست الجبال بسا.
To Allah Maɗaukakin sarki yana bayani yinin na kiyama.
Na'am.
Ya ce wani irin yini ne wanda yake ya saba mai namu na duniya. Domin khafidatun, yini ne wanda yake mai ƙasƙantar da wasu. Rafi'atun, kuma ya ɗaukaka wasu. Wasu za ka same su a nan duniya ba a yi sai da su, amma a yinin kiyama za su tashi, Annabi ya ce ba su wuce kamar azara ba. Za su tashi ana take su ana wuce su, saboda irin fitinar da take cikin wannan yinin. Za su miƙe daga cikin ƙaburburansu, ko da suka miƙe daga cikin ƙaburburan za su tashi 'yan ƙanani, kuma za su tashi ƙasƙantacci, wulaƙantacci, bi ake ta samansu ana takawa ana wucewa. Rafi'a, waɗanda suke masu ɗaukakawa, waɗannan da kuke gani suna kula da masallatayya, suna sharan masallaci, suna kula da harkar tafsir, suna ɗiba dukiyoyinsu suna ba su wa fi sabilillahi. Duk aiki Allah ya tashi su ne kan gaba, su ɗibi dukiya mai yawa su ba suwa domin a yi ma addinin Allah aiki.
Na'am.
Kuna ganin su kamar wauta gare su, ya za su ɗibi dukiya mai yawa ka za su bayar? To ire-iren waɗannan mutanen ranar tashin kiyama wannan yinin zai ɗaukaka su, za su fito manyan mutane, su ne sarakuna, su ne manya wayanda ake alfahari da su.
Allahu akbar.
Dama mun sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa za a tashi tsirara ko?
Na'am.
Kuma kowane mutum zai tashi yana aikata aikin da ya mutu yana aikatawa. Za ka tashi kana aikata aikin da kan mutu kana aikatawa. Idan ka mutu kana karatun ƙur'ani, za ka tashi rungume da ƙur'ani. Idan ka mutu kana shan giya, za ka tashi kana shan giya. Idan ka mutu kana aikata wani aiki na saƙo ko kana zina, za ka tashi kana zina. Idan ka mutu kana sata, za ka tashi kana sata. Duk aikin da mutum ya mutu yana aikatawa, to shi zai tashi yana aikatawa. Masu ciyar da dukiyoyinsu, masu aiki na gari, za su tashi suna aiki na gari, kuma za su tashi suna manyan mutane masu alfarma. Irin waɗanda kuke gani yanzu a nan duniya, an samu wata soja gaba, an samu wata soja baya ko? To haka za a yi musu convoy gobe kiyama. Hafizatun, yini ne wanda yake ƙasƙanta wasu mutane wayanda a nan duniya ake dibi manya, ashe ba manya ba ne. Rafi'a, sannan kuma su ɗaukaka wasu mutane, mutanen da a nan duniya ba a komi da su, ana kallon su ba kowa ba. To amma kuma sai wannan yinin Ya ɗaukaka su, su zama su ne manya, su ke faɗi aji, su ne masu faɗi aji. Idan muka koma a Suratul Haqqa, za mu ga Allah Maɗaukakin Sarki yana ba mu labari cewa za a je littafi a ba kowa littafi ne ko? Na aikin da aikata. To, wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi.
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون.
La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Allah Maɗaukakin Sarki yana bayani cewa an tashi yinin kiyama. Mutane suna gudu. Wasu suna maɗaukaka, wasu kuma suna waɗanda aka ƙasƙanta. To abin da zai faru a wannan yinin, ƙasa za ta riƙa fitowa da wuta. Ƙasa wannan da kuke gani za ta riƙa fitowa da wuta. Ci take da wuta, ba kuma irin wannan wutar ta duniya ba. Wallahi wuta ce wadda ta fi rana zafi. Sannan sama za ta riƙa ɗigowa kamar darma. Mutane suna cikin bala'i. Sannan ga tsananin duhu, baka ganin gabanka, balantana bayanka. Mutane suna ciki irin wannan tashi a hankali. Mutum ya sheƙa ya kauri aljani, aljani ya juya shi ya juya. Ya kauri wata dabba, dabba ta juya shi ya juya. A wannan lokacin ba ruwan wani da wani. Wannan lokacin ne za a kwaye, haske zai bayyana. Za a yi shekara 50,000 cikin irin wannan yanayin. Shekara ɗaya har 50,000 cikin wannan yanayin. Sannan sai duhu ya kwaye, mutane su riƙa ganin junansu. Ka riƙa gane na kusa gare ka har zuwa na nesa gare ka. To a wannan lokacin za a ba kowa littafi shi na aikin da ya aikata. Allah ya ce wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, wanda duk aka ba littafin shi ta hannun shi na hagu, ya zama littafin maimakon hannun dama an ba shi ta hagu. Fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya. Sai ce ya kai cuna, ina ma a ce ba a bani littafi na ba, ina ma a ce ba a bani littafi na ba. In mutane sun tambaye shi, sun ce wane ya labarin littafinka?
Malam Aminu ya zo da littafi da hannun dama, ya zo yana gwada ma mutane, yana faɗin, "Kun gani na littafi ga hannun dama." Insha Allah shi ma ya zo na gwada nashi da hannun dama, yana gwadi. Alaran mana gwada littafin shi da hannun dama, sai a ce ka to kai wani, ina naka? Sai ce lam uta kitabiya, har yanzu dai jira nake, ba a bani ba. Kun ga ko a makaranta wanda ya faɗi, idan ka tambaye shi result, sai ce har yanzu ban duba ba ko? Walam adri ma hisabiya, kuma ni ba san menene hisabi na ba. Ya laita haka na tilqadiya, sai koma gefe ya laɓe yana kuka. Tun yana kuka hawaye na fita har jini ya fara fita. Yana faɗin ya laita haka na tilqadiya, ya kai can rayuwar duniya, ina ma a ce ta kasance ita ce mai ƙarasuwa, shi kenan da an yi rayuwar duniya ba a tashi lahira. Ya aza hannu bisa kai yana kuka yana ya laita haka na tilqadiya magani an nemaliya. Ya ce duk dukiyar da na tara a duniya, dibi biliyan nawa na bari, amma duk sun halaka gare ni, yanzu ba ni da su. Yanzu gani na koma ƙarami, taki na ake ana wucewa. Sannan ina dukiyar take wadda zan sa a yi min fada, wadda ake biya ta domin ta duniya? Ce dukiyar kuma ta halaka, babu ta, an rabe ba magada. Wasu sun ce sun sha giya, wasu sun je sun yi zina, wasu sun je sun yi abin da suka yi da ita. Wani ya mutu, aka ce a ɗibi dukiya ce a ɗan gida mai masallaci da bohol bohol, wanda bai kai 1% na dukiyar ba. Iyalai nai suka yi tsaye suka ce wallahi su ba su yadda ba, ya za a taɓa musu dukiyarsu? Wani hadda zuwa ya ce ai Allah ya raba dukiyar gado, to haka ba za a ɗiba a raba ba, kaza kaza kaza. Aka raba gadon, aka ce to kowa ya ɗan ɗebo wani abu ya basuwa, a ɗan haɗa a ɗiba a ji a ɗan yi wannan aikin. Ina ba wanda ke iya ɗiban wani abu ya bayar. Kowa faɗi yake yi shi dukiyar inda ta kai kamar mizanin kaza, domin dukiya ba ta isa ɗan adam. Ran da ka ji biliyan kake nema, iya an baka biliyan, to ranar za ka jin biliyan 10 kake so. Da a ɗauki biliyan 10 a baka, da cewa za ka yi biliyan 100 kake so. Da a ɗauki biliyan 100 a baka, to da an tashe ka tsaye, za ka tashi wajen neman tiriliyan. A baka tiriliyan ma, za ka tashi wajen neman septiliyan. Don haka babu abin da ke cika cikin ɗan adam face ƙasa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ko? Don haka dukiyata ba ta wadatar da ni akan komai, ba ta wadatar da ni ba. Halaka anni sultaniya, kuma mulki na na duniya da sarauta ta ta duniya wadda nake ƙawa da ita, ina bugun gaba, in ni taka ƙafa guda guda, ina tafiya guda guda, ina busa hanci, ana biye da ni, 'yan sanda da sojoji da mopol suna biye da ni, ana ganin cewa ni ne wani. Ya ce duk yau kuma wayannan babu su, sun riga sun ce sun halaka. La haula wala quwwata illa billahi azim. Yana cikin wannan tunanin Na irin abubuwa da ni'imar da ya jiya duniya da abubuwan da ke gare shi duniya waɗanda yanzu ya rasa su. Ga mai gadin masallaci yana ganin ana mai convoy, shi kuma gashi ya koma gefe da an ba shi littafi wara a zahari ko? Da yin za a sawa sai an sa hannu cikin ciki ne aka sawa a jawo shi ta baya, sannan a miƙa mai littafin. Ba wai haka yake waiwaye hannun shi ta baya ba, a'a, hannun shi cikin ciki yake sa shi, a ya zura shi ta baya ya anso sannan ya hisuwa. Yana ƙugi. Littafin an ɗauko shi ne daga wani wuri wanda ake kira Sijjin, wanda a cikin tafsirin Suratul Isra'i mun yi bayanin ma'ubar Hut ko? Wanda babu buƙatar maimaitawa, wanda ke so yana iya komawa. A ƙasar Yemen ne, nan kusuwa take wadda take zuwa Sijjin, inda ake aje ayyuka na waɗanda suke fajiran mutane. Duk wani aiki na fajirci na ake aje shi. To suna cikin haka, ya ce halaka anni sultaniya, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa mala'iku khuzuhu, ku riƙe shi. Ka dibi damƙan mala'iki yadda take. Wallahi akwai mala'ikin da duniyan nan tamu tana shiga cikin kogon hauren shi, to shi za a sa ya damƙe shi. Ko ana aka ce ma wani jami'in tsaro ya damƙe ka, ya ka damƙarka? Sannu sannu zai zo ya damƙe ka? Zai damƙe ka ne ya girgiza ka, ka san maza sun riƙa ka ko? To haka mala'ikun za su riƙe shi. Fagulluhu, sannan kuma ku sa shi cikin ƙuƙumi. Za a ce khuzuhu fagulluhu, ku riƙe shi ku sa shi cikin ƙuƙumi. Summal jahima salluhu, sa'an nan cikin wutar jahim ku ƙona shi. Wutar gafa gaban idon shi aka ɗauki rana aka ƙona rana, rana ta ƙone gaba ɗaya. Kuma gaba ne yana ji wutar tana kuka, tana kai ƙara wajen Ubangiji, tana ya rabbi akala ba'adi ba'adan, ya Allah ɓangare na na ƙona ɓangare, ya Allah ɓangare na na ƙona ɓangare. Ita kanta kukan kanta take yi saboda tsananin mugunta. Ga macizai nan na wuta, ga bala'i nan wanda ka sani da wanda ka sani da wanda baka sani ba. Domin Allah maɗaukin sarki ya ce fa yawma izin la yu'azzibu
فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa yawma izin la yu'azzibu azabahu ahad. Ya ce a wannan yinin babu mai irin azabar da Allah kai. Duk yadda mutum ya kai ga yin azaba, to wallahi bai kai ga azaba Allah ba. Ko kusa, ko 0.00000 da nan ka kai cana sannan ka sa 1% na azaba Allah bai kai ba. Wala yusiqu wasaqahu ahad, ko babu mai ɗauri irin ɗaurin Allah. Yini ne wanda yake mai wahala ƙwarai da gaske. Yini ne wanda ɗan adam zai san cewa ya taɓa Allah. Yini ne wanda ɗan adam zai san cewa a rayuwar duniya ya ɓata lokacin shi. Yini ne wanda zai san cewa lalle Allah shi ke mulki. Ashe duka sarakuna da waɗannan da muke gani duniya ana nunuwa, ana Donald Trump, ana wane ne, ashe duka Ba kowa ba ne, ba komai ya fi su. Tunda ire-irensu za su kama ya laita haƙa biya ya kai can duniya, ina ma za a cewa ta ƙare. Halaka ne sultaniya, mulki na ya halaka gare ni. Yanzu banda mulki shikenan, na komo da nake. Sai Allah ya ce to ku riƙe shi ku sa shi cikin ƙuƙumi, sannan cikin wutar jahannama ku ƙona shi. Sun mafi silsilatin, sa'annan cikin sarƙa zar'uha, wadda ɗanɗan sarƙa guda, ka san sarƙa ƙulla ta ake yi ko? A sa wannan, sannan a sa wannan, a sa wannan, a sa wannan, haka ake ɗarma sarƙa ko? To zar'uha 70 zira'an, zira'i 70 na ɗa guda na ta zira'i 70 ne. Domin lokacin da za a sa su cikin wuta za a girmama jikinsu, gudansu ya yi girman Sakkwato. Annabi yake dutse ya yake hauren ɗayansu ya yi girman dutsen Uhud. Haure ya yi girman dutsen Uhud. Za a girmama jikinsu. Sannan ya an tashi wajen tafiya da su hutan, ba a hankali za a tafiya da su ba. Wasu mala'iku sun riƙe gashin gaban kansu sun ja, wasu kuma suna jaye da ƙafafuwansu. Haka ake tafiya da su. Sun maljahi masalluhu, sannan a jefa su cikin wuta. Sun mafi silsilatin, sannan bayan an jefa su cikin wuta, ga ƙuƙumi wanda yake ya ɗarme kan wuyansu haka, ya ɗaga kansu, ya bankara kansu, ba gaba suke kallo ba, baya suke kallo, saboda an riga an kare wuyan, ya kuma baya yake kallo. Sun mafi silsilatin, sa'an nan cikin sarƙa. A cikin muktasar na tafsirin Imamul Mufassirin Abu Ja'far Muhammadu Ibn Jarir at-Tabari ya ce bi zira'atil mala'ika, ya ce da zira'in mala'iku ake magana. Zira'in 70 ba naka ba, na mala'iku. Zira'in mala'iku. Akwai wanda in mala'ikin da in duniya ta shige ciki aka yi fashi ma bai san ta shiga ba. To da zira'in wa'annan mala'iku shine girman ɗan sarƙa guda. Haka Allah ya ce fasluku, ya ce ku ɗaɗɗaure shi ciki. Innahu kana la yu'minu billahi al-azim. Domin ko ya kasance can a rayuwar duniya bai yi imani da Allah mai girma ba. In ya ji ana karatu ana wa'azi, sai ce kai da Allah mu wucewa ne daga duniya sai Kaduna. Mu wuce da Allah, wa'yancan Allah talauci ne musu yawa. In ya ji ana zagin malamai kuma sai ka ga shi ne kan gaba ko? Ana zagin malamai ya shiga kan gaba, da an ce ai Ronaldo ko Messi kaza, sai ka ji ya ce a ba haka nan ba ne. Ai su wayannan fahimtar sun yi abba ai ba.
Subhanallah.
Kaga yana kariyar wasu na banza, ga mutanen kirki bai sani ba. Ya zauna ya lissafa ma Ronaldo, ya lissafa ma Messi, ya lissafa ma Mbappe, ya lissafa ma Vinicius, ya lissafa ma Valverde, ya lissafa ma Rooney, ya lissafa ma wane ne. Amma idan ka tambaye shi ka ce sahaba annabi fa, sai ka ji ya yi shiru, bai san su ba. Ya san wayancan saboda su ne ya mai da hankali gare su, amma waɗannan sahabbai bai san su ba. Ya ga ce to lissafa sunayen annabawa, sai ka ji ya ce annabi Umaru da annabi Shehu.
Subhanallah. Ya ɓata harka.
Aka za ka jera lissafa. Annabi guda zai faɗi daidai, sai ka ji ya ce da annabi Muhammadu.
Don haka ya rayu yana ta ɓata lokaci shi ga banza da ɓata awoyi wajen kallon ƙwallo, amma bai iya amfani da sa'a ɗaya wajen karatu, wajen sauraren tafsir, wajen sauraren karatu. Bai iya amfani da sa'a ɗaya, amma ya ɓata minti 90 wajen kallon ƙwallo ko a ta yi abin nan me ake kira na yi extra time, ya sake ɓata wasu minti 30 nan, sannan a ta penalty, ya ɓata wasu mintota nan, sannan a gama a canye su, kuma ya dawo ya kwanyana bakin ciki.
Subhanallah. Asara.
Ga musulmi ci a Palestine ana kashewa, bai damu ba.
La ilaha illallah.
Ga musulmi na ana kulla musu makirci cikin duniya daban-daban, nau'in makirci daban-daban ana kulla wa musulunci, bai damu ba. Tun ana kulla mu musulunci makirci Middle East, yanzu makircin ya dawo cikin Afirka, ko cikin Afirka ma dawo cikin Najeriya. Ga na an fara jefo muna wasu abubuwa a cikin Najeriya, ko an jefo a nan Jabo, an jefo a Kwara. Misali ne ake gwadi. Don haka nan su ake a yamu tsamu, a tarwatsa mu kamar yadda aka tarwatsa wa'yancan. Don me? Don mun yi riko da littafin Allah kuro. Ba su aikata muna haka ba a ce don mu yi imani da Allah, kamar yadda yake cikin Ikra.
وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.
Kaga ba su yi musu ƙiyayya sun ka kama su sun ka ce za su kashe ko za su yi musu mi ba, sai don su yi imani da Allah ko?
Na'am.
Mu kuma Allah shine gatanmu, shine gatanmu, kuma gare shi muka dogara. In lokacin mutuwar mu ta zo, da su jefo da kada su jefo wani abu, za mu mutu. Sai dai mun san da su da suka jefo da mu da aka jefa, akwai nin da za a tashi gaba ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ci gaba da cewa wala ya haddu ala ta'amil wala ya quddu ala ta'amil miskin, sannan bai kwaɗaitarwa wajen ciyar da miskini. Da an ce a ciyar miskini, yanzu hankalin shi na tashi. Wannan siffa ce ta kafirai. Kun san nan na shekara 2 duk za a fara azumi, nika yi kira ga 'yan kasuwa su rage farashi, in yi kira ga masu hali da su ciyar da waɗanda suke talaka ko? Ina ƙoƙarin kwaɗaitarwa ga a ciyar da miskini, amma wannan abu ya jami su maƙi. Aka ƙini, aka ƙini, aka ƙini, aka gwada min ƙiyayya, aka gwada min sharri, babu abin da ba a yi mini ba. Ina asibiti kwance, aka sa masu bindiga suka fasa burglars na gidana, suka shigo, suka diddiba, suka diddiba, ba su gane ni ba. Ina asibiti ma ni ban da lafiya. Suka fita. Na warke, aka ce to kada ka kwana cikin gidan. Nice nan faɗai. Nice nan faɗai, an ce mashegi na ubanka ko? Nice kwana gidan nan kam sai na kwan ciki.
Ni kwan ciki, ni koma kwana ciki, ni koma kwana ciki, ni koma kwana ciki, kuma ni ce shege ya fasa. Don na ce kawai a ciyar da miskini. Babu miskini yanzu cikin Sokoto ko guda ake nufi da ya kamata a ciyar. Duk da kafuran duniya suna faɗin talaucin da ke ga Sokoto. Muna cikin jihohi mafi talauci a Najeriya. Mun yi shekaru mu ne muka fi kowace jiha talauci. Yanzu ko muna cikin jihohi uku zuwa huɗu mafi talauci a Najeriya. Najeriya ma duka 13% su ne cikin wadata, 87% su ne miskinai cikin rashin wadata. To balle mu kila ma 98% duk cikin wahala suke, only 2% suke cikin jin daɗi. Aka ce kaji na nan cikin Sokoto suna ta ɗawafi, suna ta ɗawafi. Ni ce to ban san wanda ya gina musu ɗakin Ka'aba Sokoto ba. Ko aljannu Annabi Suleimanu suka cinye waɗannan kajin ko ƙaƙa ko ƙaƙa? Ni ce aljannu Annabi Suleimanu ne waɗannan da suke cikin ofis da biro, ana rubuta biliyan kaza nan, biliyan kaza can, biliyan kaza nan, biliyan kaza nan, round about biliyan 2, biliyan 3. Gyaran masallaci, ɗan renovation na masallaci, biliyan 2, biliyan 3, biliyan 4, biliyan kaza, biliyan kaza, har an mai sai biliya ko? To ba zan fasa cewa a ciyar da miskini ba. In ka iya kashe ni, in ka kashe ni ba ni an ka fara kashewa ba. An kashe annabawa da yawa. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari, kanu yakfuruna bi ayatin lahi wa yaqtuluna nabiyina.
وكانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Kaga da annabi da Allah ta shawa ba nabiyun ya ce ba, caye nabiyina. Ba nabiya ne ba, ba nabiyai ne ba, nabiyina. Don haka jam'i, Banu Isra'ila sun kashe jam'i na annabawa da yawa. Don haka ba garan faro ba, ko ba garan ƙarau ba, ko mai kashi na shi ma za mu haɗu. Ranar da wata rayuwa ba ta amfana ma wata rayuwa da komai.
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
La haula wala quwwata illa billah. Inda uwa ke gudun ɗa, uba ke gudun ɗiya, kaga uwa ɗiya na gudun iyayensu, kowa na gudun kowa. Kuma ba wai ba su ganin juna ba, ya basaru nawa duk sai an gwada maka babanka, sai an gwada maka mamarka, sai an gwada maka duka danginka da masoyanka da matan nan da kake so, wadda a kanta kana iya sa a komi, sai an gwada maka ita. Amma a wannan rana ba ta tata kakai ba. Likulli mar'in minhum yawma idhin sha'anun yughni.
Na'am.
Don haka Allah madaukakin sarki ya ce, wala yahudduna ala ta'amil miskin falaysa lahu al-yawma hahuna hamim. A wannan yinin ba su da wani masoyi, babu wanda ka san su. Duk inda sun ka nufata sai mutum ya jayi. Ga aboki ne na duniya wanda ke ce mishi ka bi Allah, yana ƙin bin Allah, sai ce wani ne salamu sai ya juya ya jayi.
Babu wanda ke tsayawa. Wala ta'amun illa min gislin, ba su da abinci sai na gislin, ruwan ƙurji ne wanda ake tatsuwa na 'yan wuta. 'Yan hadisin ya kai hasanin ko kuma hasanin da gairihi, idan aka ɗebo waɗannan ruwan na gislin aka sa su cikin guga ɗaya aka kai su saman farko, ba fa inda muke ganin giragizai ne saman farko ba. Wallahi idan aka aika haske zuwa saman farko daga nan har bayan shekara 10,000 bai kai saman farko. To a kai shi saman farko a aza, to da duk saboda wari abin da ke cikin duniya ya ruɓe. Sannan da ɗan wuta zai leƙo cikin masallaci wanda yake ɗauke da mutum 100,000, kamar yadda yake cikin silsilatul ahadisi sahiha, ya leƙo cikin masallaci wanda ke da mutum 100,000, ya sheɗa cikin masallaci nan da duk sun ƙone. In ka zo sai ka rantse da Allah bom aka jefa cikin masallaci. Don haka ba su da wani abinci face gislin, la ya akuluhu illa al-khati'un. Ko babu masu cin wannan abincin sai waɗanda suke masu sabon Allah, waɗanda suka yi kuskure a rayuwarsu ta duniya. Ba su ciyarwa, ba su bari a ciyar ko? Sannan ba su aiki alkhairi, ba su bari a yi aiki alkhairi. Ba su da gaskiya ko kaɗan, ko ba su son gaskiyar. Haka Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labari. To idan muka koma cikin suratul waqi'a din, za mu ga Allah ce rana ce wadda take ɗaukaka wasu mutane, sa'annan ta yi ta ƙasƙantar da wasu mutane. To idan mutane suka tashi, busa ce za a yi wadda kowa zai tashi gabaki ɗaya, sannan a niƙe ƙasa. To kana tuno mana alarama da ayan.
وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا.
To ka yi ƙoƙari alarama, a ina na so dukkatil ardu dakka, a niƙe ƙasa niƙewa, muna maganar niƙe ƙasa da za a yi. Hadisi yana cikin Sunan Abi Dawud, mutane za su tashi.
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد.
To kaga Allah madaukakin sarki ya ce iza dukkatil ardu dakkan dakkan ko?
Na'am.
To wannan shine fassarar iza rujjatil ardu rajja. Idan aka nike ƙasa niƙewa, ƙasa za a niƙe ta ta koma luƙui-luƙui. Wa busatil jibalu bassa, ƙasa in an niƙe ta za ta koma luƙui-luƙui abin sheƙewa haka.
Allahu akbar.
Yadda ƙasar ka sheƙe ta tabi iska. Density nata bai kai density na iya ba, don haka da ka ɗaga ta sama kan watsa ta za ta bi iska. Sannan wabusatil jibalu bassa,
Na'am.
aka niƙe duwatsu dukkanin niƙewa. Ina idza dukkatil ardu dakkan dakka.
Allahu akbar.
Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffan. To wannan lokacin mala'iku za su zo tare da Ubangiji sahu sahu.
Allahu akbar.
Domin sama lokacin ta kasance mai rauni, za ta tsage, za ka ga murhin universe, abin da baka taɓa gani ba, abin da wani bai taɓa gani ba, har yau babu wanda ya taɓa gani ne in ba Annabi Muhammad ba.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. To lokacin mala'iku za su sauko saffan saffan, suna sahu sahu. Sama ta manzon Allah ce sama ta yi nishi kamar gado wanda ke son karyewa saboda a mai nauyi ko?
Na'am.
Haka sama ta yi saboda mala'ikun da ke cikinta. Babu inda za ka jefa yatsunka haka face akwai mala'iki nan tsaye yana bauta ma Allah.
Allahu akbar.
To duka waɗannan mala'ikun za su jiɗo, ko mala'ikun ƙabila-ƙabila ne. Wani mala'iki idan ka dibe shi, wallahi ba ka son dibi ne, kallon shi ɗaya ya ishe ka azaba. Idanun shi sai jajir, jira kawai yake Allah ya bashi umarni. Haka mala'ikun za su riƙa saukowa saffan saffan, sahu sahu. In sun gama saukowa, waje a rabbuka wal malaku saffan saffan, Ubangiji fa zai zo tare da mala'ikun sahu, suna sahu sahu.
Ji a yau
Akwai mala'iku guda takwas. Wa ya hamilu arshi yawma izin fawqahum samaniya.
ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية.
Mala'iku takwas su za su ɗauke da al'arshin Allah.
Na'am.
Wanda yanzu in ka ɗauki duniya ka jefa cikin sama ta farko, kamar ka jefa allura wannan cikin daji, ka samu ƙaton daji wanda ya fi Najeriya girma, ka jefa allura mita tare. To haka duniyarmu take cikin sama ta farko. Sama ta farko haka take cikin ta biyu, ta biyu haka take cikin ta uku, ta uku haka take cikin ta huɗu, ta huɗu haka take cikin ta biyar, ta biyar haka take cikin ta shidda, ta shidda haka take cikin ta bakwai, ta bakwai haka take cikin kursiyin Ubangiji.
Allahu akbar.
Wasu a kursiyu samawati wal ard ko? To kursiyin in ka ɗauki kursiyin ka jiwa cikin al'arshi, ita ma haka za ta koma.
Allahu akbar.
To Allah zai zo lokacin nan zaka ga al'arshin Allah.
Allahu akbar.
Waji a yau izin bi jahannama. Wannan yinin za a zo da wutar jahannama. La haula wala quwwata illa billah. So duwar watsu za a ninnike su dukkanin nikewa. Fa kanat Haba'an mumbassa, za su koma ƙura abin sheƙewa.
Haba'an.
An niƙe ƙasa, duwar watsu su ma an ninnike su, sun koma kamar ƙura, kamar garin fulawa wanda da ka watsa shi zai bi iska ko? Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa ashabul Wa kuntum azwajan salasatan. Sake karanta muna.
وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce a wannan ranar wa kuntum azwajan salasatin, za ku kasance nau'i uku, a yi asnafan.
Na'am.
Za ku kasance nau'i ɗai uku, za a kasa ku uku, ɗan ‘yan adam za a kasa su uku, gwargwadon aikin da kuka yi a duniya, gwargwadon aikin da za, gwargwadon inda za a kai ku. An gane?
Na'am.
Ya ce fa ashabul maimana, akwai mazuwa dama waɗanda za a aji a gefen dama al'arshi. Ya ce ma ashabul maimana, me ya sanar da kai a waɗanda ake ce ma mazuwa dama? Wannan siga ce ta Alƙur'ani domin ya tafkimi abu, ya nuna abun mai girma ne ƙwarai.
Na'am. Na'am.
Za ka ga jama'a mai yawa gefen al'arshin dama, dama al'arshi, ga su tsatsaye. Wa ashabul mash'ama, sa'annan za ka samu mazuwa hagu, su kuma sun an tura su zuwa gefen hagu. Musulmi waɗanda suka yi aikin kirki suna gefen dama, su kuma kafurai da munafukai suna gefen hagu ko?
Na'am.
Sai a tura su gefen hagu, a tara su, ga wani irin taro mai yawa na mutane gefen hagu. Ga mutum bature, amma wallahi za ka ga fuskar shi tafi gawai baki. Ga mutum baki, ka san shi duniya saboda ya yi aikin ƙwarai, wallahi fuskar shi har annuri take yi, yadawa take yi ma. Idan yana tafiya ma fuskar shi kamar fitila take.
Allah akbar.
Wujuhun yawma izin alaiha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajr. To ga sunan baki kirin gefen hagu, wayannan farfarin kuma ga su gefen dama.
Na'am.
An kakkasa. Wa ashabul mash'ama ma ashabul mash'ama, shi me sanar da kai mazuwa hagu? Ka ko san su? Ka san abin da za su haɗu da shi? Ka san azabar Allah wadda za ta hau kansu? To za a baka labari insha Allah. Wasabiquna sabiquna, da matserantan matseranta.
Allahu akbar.
Su kuma wata jama'a ce ta daban. Ula'ikal muqarrabun, waɗannan su ake kusantar da su fi jannatin na'im, a cikin aljanna madaukakiya. Su waɗannan za a zo da su daidai baki aljanna a aje su. As-sabiquna sabiquna.
Allahu akbar.
Wasu mutane ne waɗanda suka bauta ma Allah bauta ta gaskiya. Wasu mutane ne waɗanda kamar aljannu suke wajen bauta Allah. Sun bauta ma Allah da safe, sun bauta ma Allah da rana, sun bauta ma Allah da daddare. Dukiyarsu ta Allah, jikinsu na Allah, komai nasu na Allah. In Allah ya ce a yi su yi, in Allah ya ce a bari su bari.
Ba su jin wa. Ya ce sullatun minal awwali na, ya ce jama'a ce mai yawa, ai kasiratun minal awwali na cikin na farko.
Na'am.
Cikin su as-siddiqul akbar, jama'a ce mai yawa, irin su Abubakar as-siddiqul akbar, saniyas ne iz huma fil gari ko, irin su Umar al-Faruq, irin su Usman bin Affan, irin su Ali ibn Abi Talib, irin su Abdurrahman bin Auf, irin su Zubairu bin al-Awwam, irin su Talhat ibn Ubaidillah, irin su Sa'id ibn Zaid, irin su Abu Ubaida bin al-Jarrah, ire-iren su ga sunan sahabbai. Sannan ga kuma annabawa, kada ka manta, jama'a ce mai yawa min al-awwalin na daga farko, wa qalilun min al-akhirin, da ƴan kaɗan daga cikin mutanen ƙarshe.
Na'am.
Domin mutanen ƙarshen lokaci alkhairin su ɗan kaɗan ne. Wa qalilun min al-akhirin, da ƴan kaɗan ƙwarai daga cikin na ƙarshe, za a ɗan yakutu na ƙarshe ‘yan ƙalila a jefa cikinsu. Su ko hisabi babu batu hisabi, waɗanda za a wa hisabi su ne ashabul yamin ko?
Na'am.
Su za a zauna a yi mai hisabi, kai ka ci dukiyar wane, kai ka yi ma wane kaza, kai ka yi ma wane kaza, kai ka yi ma wane kaza. Su wayancan kawai za a ce ma aljanna buɗe su shiga.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kuma sunnatu min al-awwalin, jama'a ce ta farko. Akwai sahabin da aka sara matakobi, aka je wajen cirar takobin, takobin ya kare, ya ce a bar guntun. Aka bar guntun. Lokacin da ya mutu aka zo za a rufe shi, ya za a yi? Aka ce sai an cire guntun ƙarfen. Sannan aka buɗa aka cire guntun takobin, aka watsar da shi, sannan aka turbaɗe shi. Sannan na saba ba mu labari irin wayannan mutanen ko da irin aikin da sun kai, wanda kai ka san ba ka iya shi. Ka kwashe dukiyarka ka bayar saboda Allah. A ce ma tarakta la ahlika, mi ka ban ma iyalinka da ka kwashe dukiyarka ka bayar? Kaga yan kai ne sai ka ce to bari in dan ɗibi wannan gefen, in ɗan ɗibi kaza, in ɗan bamba iyalina kaza, in yi kaza ko?
Na'am.
To shi Abubakar as-Siddiqul Akbar, saniyas ne iso ma fil gar, dukiyar tashi gaba ɗaya kwashe, da manzon Allah ya ce man zallazi yuqridullaha qardan hasanan, sai ya kwashe dukiya gaba ɗaya kawo. Annabi ya dibi dukiya mai yawa irin haka ya girgiza kai, ya ce ya Aba Bakri, ma tarakta li ahlika, me ka raga ma iyalinka? In ka kwashe wannan dukiyar mai yawa ka bayar, ka kwashe komi, mi ka raga mai iyalinka? Ya ce taraktu lahumullah wa rasulahu. Ya ce na ban musu Allah, na ban musu kuma manzon Allah. La haula wala quwwata illa billah. Haka aka yi a lokacin fatahu Makka.
Na'am.
Aka zo rabon ganima, annabi ya ta raba ganima yana ba muhajirun, mutanen Makka ɗaya ka ba ganima, mutanen Madina ba su samu komai ba. Suka yi mitin, ya Rasulullahi, tare da mu aka yi yaƙin nan, amma kuma ba a ba mu ganima ba. Ya ce ko bar su su tahi da fili da gida da gona, ku kuma ku koma garinku da manzon Allah. Sai mutanen Madina suka ɗauki kabbara. Don haka sun fi son manzon Allah bisa ga komai. Ku bar mutanen Makka da fili da gona su ta yi, ku kuma za ku koma garinku da manzon Allah. Kuma a can yan rayu har mutuwa ta ɗauki manzon Allah, aka yi mai kabari cikin garin Madina, gari mai albarka, gari mai daraja. Da yake tun ɗazu ana gwada mini lokaci, Na ɗan zarce ne, ko ana ɗan ƙara min? To bari a tsaya nan insha Allah ta'ala zuwa wani sati mai zuwa, ran Lahadi za mu ci gaba. A ran Lahadi da ta wuce na so in yi karatun, to Allah bai nufa ba. Allah ya nashi iko ba mu yi karatun ba. Ina ɗan jin jiki. To na ce na mai da shi zuwa Laraba domin mu ranka, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya bani iko ga mu yau Laraba mun yi karatu.
Alhamdulillah.
Ina fatar Allah Maɗaukakin sarki ya bani ladar abin da muka yi daidai a cikin wannan karatu.
Amin.
Abinda ne ya kuskure kuma Allah ya gafarta mini. Sannan ya shafe shi a cikin zukatanmu. Ina roƙo Allah, mutanen da 'yan bindiga ke addaba, kamar mutanen Isa, Sabon Birni, Gwaranyo, Wurno, Raba, Gudu, Silame, Tangaza, ga dai garuruwa nan cikin Sokoto, sannan da Kebbi da Zamfara, ga kuma Katsina, ga Kaduna, ga Niger, ga shi sun fara shiga cikin Kano, ga Niger, ga 'yan uwanmu da ke Nijar, wanda ina son in je Nijar wajen wa'azi, wata rana zan je. In ne gama wa'azi sai a yi kokuwa, in ciwo takobi.
Akan wakan.
Wannan takobin Najeriya za a kawo shi, su zo su karɓa. A yi wa'azi kurum, a bari dai a gwada musu an wuce su. Wallahi ina son mutanen Nijar.
Allahu akbar.
Duk inda na ga mutumin Nijar nakan ji nishaɗi cikin raina.
Allahu akbar.
Mutanen kirki ne.
Sosai sosai ƙwarai.
Ina roƙo Allah ya ba su zaman lafiya su ma. Ina roƙo Allah ya kawo zaman lafiya a cikin dukkanin biranen musulmi.
Ya Allah.
Bukatocinmu gabaki ɗaya Allah ya biya muna. Marigayenmu Allah ya gafarta musu. Mara lafiyanmu Allah ya ba su lafiya.
Amin.
Masu cikunanmu Allah ya ba su ‘ya'yan da annabi zai alfahari da su gobe kiyama.
Amin.
Da mu da iyayenmu waɗanda suke raye, Allah ya sa mu yi ƙarshe na ƙwarai. Allah ya mai da kaburburan mu su kasance lambuna daga cikin lambunan aljanna. Allah ya tsare mu daga dukkanin bala'i.
Amin.
Allah ya tsare mu da bala'in yawmal qiyamati. Allah ya sa mu cikin 70,000 ɗin nan da za a sawa aljanna ba tare da hisabi ba.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Haka ma ya Allah, hadda masu taimakon addini duk inda suke, ya Allah ka taimake su.
Amin.
Ya Allah ka lillinka dukiyarsu.
Amin.
Ya Allah ka lillinka dukiyarsu.
Amin.
Ya Allah ka samu dukiyarsu albarka.
Amin.
Ya Allah ka samu dukiyarsu albarka.
Amin.
Ya Allah ka sa su aljanna.
Amin.
Ya Allah ka musu inuwa ranar da babu inuwa sai inuwarka.
Amin.
Ya Allah ka musu inuwa ranar da babu inuwa sai inuwarka. Ya Allah ka ba su ceton ‘yan uwansu gobe kiyama. Ya Allah ka ƙara musu daraja da girma a gobe kiyama, su fito cikin manya-manyan mutanen gobe kiyama. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Amin.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. To gabani in gama, mun canza account ɗin da ake tura kuɗaɗe ko? Muna da sabon account. Wanda ya tura cikin wancan tsohon account ya kuskure. An gane? Duk wanda zai turo ya turo cikin sabon account. Za a rubuta sabon account ɗin a tura ma mutane insha Allah ta'ala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.